A yi sauraro lafiya.
لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Ubangiji ta ce innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wallazina hajaru, da waɗanda suka yi hijira, wa jahadu fi sabilillah, suka yi jihadi dan yaɗa kalmar Allah a ban ƙasa, ulaika yarjuna rahmatallah, irin waɗannan su ne suke fatan ramar Ubangiji, wallahu ghafur rahim, Allah kuma mai gafara ne mai jin kai ne. Ibn Abi Hatim ya rawaito magana daga Jundub ibn Abdullah cewa waɗancan mutane waɗanda manzon Allah ya tura har suka kashe wani cikin kafirai, a mushrikai sun yi ta faɗin maganganu a kansu cewa lam yakunu asabu wuzran falaysa lahum ajrun, ko da ba su samu zunubi ba tunda sun kashe mutum a cikin watan da aqida su mai alfarma ne, to ba su da lada. Sai Allah ya saukar da wannan ayar dan mayar musu da martani cewa tunda dai sun yi imani kuma sun yi hijira sun yi jihadi, to duk wanda yake da wannan sifar ay yarjuna rahmatullah. Ibn al-Qayyim a cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairul Ibad ya ce mabudin kafa daula islamiyya shine wannan. Farko a sami umma mu'mina. Idan umma ta yi imani, imani ya shiga zuci, tasirinsa ya bayyana cikin gabbai da ma'amalolin mutane, saye da sayarwarsu, da an gansu an gama su imani. Sai kuma wallazina hajaru, umma muhajira ta yi hijira, sannan kuma wallazina jahadu wa jahadu fi sabilillah, ta yi jihadi, ya ce sannan sai daular musulunci ta kafa. Na fata an fahimta. Dole a samu al-iman, al-hijra, al-jihad fi sabilillah, thumma ta'ti dawlatul islam. In babu imani, babu hijira, ballantana jihadi, ina daular musulunci za ta kafa? A da lallaba a samu wani abu wanda ya fi babu. Ina fata an fahimta.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين؟
Ubangiji ya ce am hasibtum an tadkhulul janna, yanzu kuna tsammanin za ku shiga aljanna, walamma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum, Allah bai riga ya bayyana da masu jihadin cikin ku ba, wa ya'lamu as-sabirin, Allah bai riga ya bayyana da masu hakurin cikin ku ba, an gane su, jaruman cikin ku ba san su ba, kawai sai ku shiga aljanna haka cikin rububi. Ba a shiga aljanna haka cikin rububi, sai an tantance, sai an bambance. Ba dukkan fari yake kitse ba, akwai farin da yake kitse ne, akwai farin da yake rogo ne. Saboda haka dole sai an bambance. Don haka Ubangiji ta'ala yake jarrabar mutane da takalif, ku yi kaza ku bar kaza. Yi din da barin sai zanto unwani, adireshi na cewa wannan mai imani ne wanda ya cancanci shiga aljanna. Wannan aya kamar da ya ce amma hasibtum an tadkhulul janna wa lamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhum al-ba'sa'u wad-dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Am hasibtum an tutraku wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa lam yattakhidhu min dunillah wala rasulihi wala al-mu'minina walija wallahu khabirun bima ta'malun. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Am hasiba alladhina ya'maluna as-sayyi'ati an yasbiquna sa'a ma yahkumun. Man kana yarju liqa'a Allah fa inna ajala Allah la'atin wa huwa as-sami'ul alim. Wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi inna Allaha laghaniyyun 'anil alamin. Ayoyin nan duk suna nuna Allah zai jarraba mutane dan a tantance masu imani na gari, a tantance masu haƙuri da suka cancanci ga aljanna.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, man yartadda minkum an dini, cikin ku dukkan wanda ya ridda ya bar addininsa na musulunci, fa sawfa yati Allahu bi qawm, ya sani Allah zai zo da waɗansu mutane. Lafazin qaumin a nan an kawo shi a matsayin nakira dan girmama matsayin mutane, domin an nakiratu ta'ti litakbiri wa ta'zim, kamar da Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Kaga rasulun wani manzo na musamman. Walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballah wara'a zuhurihim ka'annahum har wato nakira ta zo litakbir dan girmama abu. Fa sawfa yati Allahu biqaumin, Allah zai zo da waɗansu zarata, waɗansu zababbun mutane masu daraja, yuhibbuhum wa yuhibbuna, suna ƙaunar Allah, Allah ma yana ƙaunar su. Malamai suka ce wai wanne ne yafi falala, a ce kana son Allah ko a ce Allah yana son ka? Allah yana son ka yafi falala. Dan idan kai kana son shi baka sani ba ko kai son daidai ko baka yi daidai ba, an karɓa ko ba karɓa ba, amma yana son ka, kana da tabbas din nakan yayi daidai kenan. Yuhibbuhum wa yuhibbuna, suna son Allah, Allah na son su. Azillatin alal mu'minin, suna kaskantar da kai ga yan uwansu mummune, suna tawadu'u, wato ba sa nuna mummunai matsayin su ko da sun fi su matsayi na ilimi ko matsayi na sarauta ko na mulki ko na kuɗi, ba sa nuna musu. A'izzatan alal kafirin, kuma suna nuna wa kafirai izza, wato ba sa nuna kaskanci a gaban kafiri, suna nuna masa su mutane ne masu izza, masu buwaya, saboda abin da suke ɗauke da shi na kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kalmar da tafi komai tsada a duniya, wadda nauyinta yafi nauyin sammai da kasai, yadda manzo Allah ya nuna cikin hadisi. To wanda yake ɗauke da wannan kalmar, to kuma waye zai masa farjini kenan? Yujahiduna fi sabilillah, suna yin jihadi dan yada kalmar Allah da dukiyarsu da harsunansu da alƙalummansu da maganganunsu da ayyukansu, suna yada musulunci. Wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa kada ɗaya daga cikin ku da ya san gaskiya ya ƙyale tsoron wani ya hana shi furtata, lalle ya furtata din. Duk wanda ya san gaskiya ya faɗe ta, ya amayar da ita. Sai dai kawai mutum ya kyautata uslubi ta yadda mai saurare zai fahimci cewa eh, kawai kana tallata masa gaskiya ne, ba so kake kaci mutuncinsa ko zarafinsa ba. Allah ce zalika fadlullahi yutihi man yasha, wannan ita ce falalan Allah wanda yake bayar da ita ga wanda ya ga dama. Wato a samu mutum din ya shiga cikin wannan rukunin yuhibbuhum wa yuhibbunahu, azillatan alal mu'minin a'izzatan alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna. Samun wannan siffofi su tare a gare ka falala ce ta Allah, ba ƙoƙarin ka ba ne, gaman ka tarne na Ubangiji, sai kowa ya roke shi, ya Ubangiji samu cikin waɗanda wannan siffofi za su tabbata a kansu, dan falala ce, wannan falala ce babba. Zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. Da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce wannan aya tana magana ne dangane da abin da ya faru dab da ƙarshen annabi zai bar duniya. Wato za a samu waɗansu mutane da za su yi ridda ta hanyoyi daban-daban, waɗansu su hana zakka, waɗansu su yi da'awar annabta. Kuma dama manzo Allah ya faɗa cikin wani hadisi ya ce za a samu mutane 30 da za su yi da'awar annabta a cikin al'ummarsa. Malamai suka ce wannan 30 ba wai su ne kawai ƙididdigar wanda za su yi ƙaryar annabtaka ba, a'a, waɗanda za su yi ƙarfi ne su samu mabiya 30. Amma akwai waɗanda za su yi da'awar annabta a wani ƙauye ko a wani garin da wani bai san su ba, su yi wani ƙarfi ba ma. Amma wanda za su fito duniya ta ji su gagga mutum 30, manzo Allah ce dajjaluna kazzabuna Kullun yaz'umu annahu nabi, kowanne yana riya cewa shi annabi ne. Yace wala nabiyya ba'di ila yawmil, ni ko na san ba annabta baya ta har zuwa tashin kiyama, ba annabta baya. To daga cikin waɗanda suka shahara suka yi da'awar annabta tun lokacin annaba na da rai akwai mutum uku. Akwai al-Aswadul Ansi a ƙasar Yaman, akwai Musailimatul Kazzab a Najd, daga nan sai Tulaiha ibn Khuwailid al-Asadi a gabar Madina. Aswadul Ansi lokacin da yawar annabta mutanensa duk suka bi shi, sun shiga musulunci ba amma suka ridda suka koma baya. Ta ce gashi sun samu wani sabon annabi, na ruwansa da sai sun je Madina nesa. Aka samu dan sunkuru ya je ya kashe shi, kowa ya huta. Daga nan da awarsa ma ta mutu. Musailimatul Kazzab yayi ƙarfi har sai lokacin Sayyidina Abubakar ne da aka gwabza yaki Ghazwatul Yamama. Sannan Wahashiyu, mutumin da ya kashe Hamza a yaƙin Uhud, shine kuma ya kashe Musailimatul Kazzab. Yake cewa na kashe mafificin mutane a lokacin ina jahiliyata, ban shiga musulunci ba, sannan kuma na zo na kashe mafi sharrin mutane bayan na shiga musulunci. Yake ƙirga wannan a matsayin baiwa da Allah ya masa. Amma Tulaiha ibn Khuwailid al-Asadi, shi da aka gwabza yaki aka tura masa Khalid bin Walid, aka gwabza yaki ya ga dai abin ba zai yi ba sai ya gudu. To mu'jiza bata zo ba tunda annabin bogi ne ba na gaske ba. Ya gudu ƙasar Yaman da ya nemi mafakar siyasa a can gurin da ya ga kai ba sarki sai Allah, sai ya shelanta tuban sa, ya tuba ya dawo musulunci, har ya mutu yana musulmi. To aka yi ta samun waɗansu a can gurin, Muktar ibn Ubaid al-Thaqafi, a'a Saja, har ma ta mace ma ita ma ta fito ta ce ita ma annabiya ce, ta tara mabiya ko masu yawa. Har ɗaya daga cikin mabiyan ta yake cewa to mu dai ka samu shi yafi kowa hasara, dukkan mutane annabawan su mazaje, mu kuma annabiyar mu kuma ta mace. Ce kai rabon mu dai ba a ciki. Yace ahad nabi'atuna unsa nutifu biha wa asbahat anbiya'un nas. Abhat nabi'atuna unsa nutifu biha wa asbahat anbiya'un nas dhukrana. Yace dukkan annabawan duniya gaba ɗaya mazaje, mu ne kadai annabiyar mu mace. Amma dukkan waɗannan ba su kai labari ba, an lallasa su, an ci nasara a kansu. Dan Allah ce fa sawfa yati Allahu bi qaumin. Da haka waɗansu suka fassara sayyidina Abubakar da bi qaumin din, shi da wanda zaratan da suka taimaka mashi, sai da aka daidaita sahu aka mayar da komai daidai wa daida. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu kenan har zuwa ƙarshe. Banda wannan, duk wanda yayi jihadi a kowane lokaci, jihadi da dukiya, jihadi da da'awa, da baki, da harshe, da buga littafi, da kwamfuta, da komai, kai jihadin da kai hada musulunci, to insha Allah kana cikin waɗanda aka ce fa sawfa yati Allahu bi qaumin. Eh, ka samu membership a wannan qaumin da wannan nikirar da girmamawa da kambama da duk ke ciki, insha Allah kana ciki.
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك والذين آووا ونصروا أولئك لا يهاجروا. وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير.
Ubangiji ta'ala ce innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa hajaru, sannan kuma suka yi hijira, wa jahadu, kuma suka yi jihadi, bi amwalihim wa anfusihim, da dukiyoyinsu da kawunansu, fi sabilillahi, sun yi jihadin nan ne dan yaɗa kalmar Allah. Manufarsu addinin musulunci ya ci gaba, ya samu gata, ya samu ɗaukaka tun daga kan harshe har ya zuwa zuciyarsu. Wallazina awaw wa nasaru, da kuma waɗanda suka karɓi bakuncin baƙi, su ne awau wa nasaru, sannan suka taimaki annabi da baƙin da suka zo garinsu a matsayin masu hijira. Ula'ika ba'aduhum awliya'u ba'd, lalle waɗannan sashin su waliyai ne na sashi. Abinda ake nufi da waliyan sashi, sashin suna son sashi, ɓangare na taimakon ɓangare, ɓangare na kusantar ɓangare. Domin lafazin alwilaya ko alwaliyu abinda yake nufi alqurbu, kusanci. Idan aka ce fulanun waliyun li fulan, bi ma'ana nasirun lahu, qaribun lahu, muhibbun lahu, yana ƙaunarsa, yana son sa, yana kusancinsa, yana taimakon shi. To wannan ita ce wilaya, ba'dhum awliya'u ba'd. Wato dai wannan aya tana nuna mana cewa tsakanin sahabbai da suka zo daga Makka a matsayin masu hijira da mutanen Madina da suka karɓi bakuncin su, ba'dhum awliya'u ba'd.
Sashin su suna ƙaunar sashi. Ƙaunar juna ita ta ba su dama su je jihadi, dan in baka ƙaunar dan uwanka, ta yaya za ku iya fita jihadi da shi? Kai kana da buƙatar sa dan baka iya kai kadai, shi yana da buƙatar ka dan baya iya yi shi kadai. To kuma kenan ku so juna shi zai bayar da damar ku fita tare. Amma lokacin da kuka ki juna, yanzu za ku koma kuna yaƙar juna ne. Dan haka hoton sahabbai shine ƙaunar juna tsakaninsu da juna, ba mai kin wani cikin su, kowa na ƙaunar dan uwansa. Ulaika ba'dhum awliya'u ba'd. Wallazina amanu, waɗanda ko suka yi imani, wa lam yuhajiru, amma ba su samu sun hijira ba, malakum min walayatihim min shay, ba wata ƙauna ko kuma ba wani taimako da suke da shi akan ku hatta yuhajiru, har sai in sun yi hijira. Wannan ayar tana jan hankalin waɗanda suka zauna a Makka, kwaɗayin zama da ‘yan uwansu da danginsu ya hana su yi hijira. Gashi sun yi imani, suna son musuluncin, amma kuma ba sa son wahala. Suna ganin za su je ga Madina min sai in ba wani taimako da za ku kai musu ko agaji, wai dan ku je ku fitar da su daga ƙangin da suke ciki, har ta yuhajiru, har sai in sun yarda sun yi hijira sannan ku yi wannan. Wa idan stansarukum fid dini, idan sun nemi taimakon ku a cikin addini, fa alaikum an-nasr, to ya zama wajibi ku taimaka musu. Idan sun ce ku ba mu agaji, kuma agajin da za ku ba su ko ga zai karfafe su a addinance, to sai ku taimake su. Illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq, sai dai fa in za ku taimake su ne akan mutanen da kun riga kun yi yarjejeniya ba yaki tsakanin ku da su. Misali, nan daular musulunci take, ga waɗansu yan uwanmu a wani gari sun yi imani, suna garin kafirai, sun yi hijira sun ki, sun tsaya dan kwaɗayin duniya sun zauna a can. To su ne ake cewa ba mu ba su har sai in sun yi hijira sannan ne za mu taimake su. Amma in wani dalili ya sa sun ce ku kawo mana agaji dan yaɗa musulunci, to za mu iya taimakon su. Ku kawo mana agaji, ga waɗansu za su yaƙe mu, to za mu iya taimakon su. Amma fa in wannan taimako ya shafi waɗansu mutane da mu a nan daular musulunci mun yi yarjejeniyar tsagaita wutar yaƙi da su, sai waɗancan yan uwanmu na wani gari suka tsokane su, to ba za mu taimaki yan uwanmu ɗin ba akan waɗannan, dan in mun haka mun warware alƙawarin zaman lafiya tsakaninmu da su. Ku ga adalci na musulunci. Ina ta'addanci a nan guri, ina zalunci a nan guri? Sai dai mutum ya fassara ba daidai ba ko ya fahimta ba daidai ba, ko kuma dama can wato ainihin dan adawa ne shi, baya son alkhairi cikin musulunci, sai yake neman wata gaba da zai kafa hujja da ita wajen sukar musulunci. Amma duk wanda ke son ya fahimci musulunci, zai fahimci musulunci ne a littafin da musulunci ya zo da shi, shine Alqur'ani, da bayanan da ke fassara littafin su ne ingantattun hadisai na manzon Allah, da tarihin yadda ya gudanar da rayuwarsa. Rayuwarsa ta Makka shekara 13 ai ba a bar wasa bace ba. Rayuwa ta Madina shekara 10 ba a bar wasa bace ba. To a cikin nan ake suro musulunci. Amma kar ka kalli aikin wani musulmi shi kadai wanda ya iya daidai ko ya kuskure, ko aikin waɗansu tsiraru su kadai sa iya daidai ko su kuskure, sai ka fassara musulunci da kurakuran ɗaiɗaikun mutane. Duk wanda ya musulunci haka bai musulunci adalci ba. Amma idan ya fahimci musulunci a yadda yake a rubuce, a ƙur'anance, a hadisance, a tarihi gyararre na musulunci wanda ba gurɓataccen tarihi ba, to wannan shine zai karanci musulunci yadda yake. Shi yasa da dama daga cikin orientalist da suka yi wa musulunci irin wannan karatun na kwakwaf sai suka furta kalmar shahada. Da yawa daga cikin su waɗanda kuma Allah bai yi za su musulunta ba, amma da suka tashi rubutu sun yi wa musulunci adalci. Kuna sanar da marubucin da ya rubuta mutum 100 da suka fi kowa inganci a duniya, number one mutum da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa bai musulunta ba, amma ya yi wa musulunci karatun kwakwaf, karatun bango zuwa bango, ba ka karanci shafi ɗaya ba ka fito kana daru da rigima, bango zuwa bango, min gilafin ila gilaf. Shi ne tsagaita wutar yaƙi tsakanin ku da su, ba za ku taimake yan uwanku musulmi akan su ba. Ubangiji ya ce wallahu bima ta'maluna basir. Ubangiji ta'ala mai gani ne dangane da abin da kuke aikatawa, ko ka ce masani ne dangane da abin da wato ainihin kuke aikatawa. Kaga wannan aya tana cikin ayoyin da suke nuna falala na sahabban manzon Allah, al-muhajirun din da kuma al-ansar gaba ɗaya. Dan Allah ya yabe su, innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, kaga muhajirun kenan, wal ladzina awaw wa nasaru al-ansar kenan, ulaika ba'dhum awliya'u ba'd, dukkan su gaba ɗaya masoya juna ne. Ashe duk wanda zai kawo wani tarihin ƙarya ya ce Fatima tana fushi da Sayyidina Abubakar dan ya hana ta gadan mahaifinta, ƙarya yake a tarihi, ƙarya yawa musulunci. Duk wanda zai kawo gurɓataccen tarihi ya ce Ali bin Abi Talib abokin adawar Abubakar ne, ko Abubakar na fushi da Umar, Ko Umar na fushi da Aliyu, ko Uthman na ganin kyashin zuriyar gidan Annabi, ko matan Annabi ba sa son ƴaƴansa, ko ƴaƴansa ba sa son matansa. Wallahi tallahi duk gurbataccen tarihi ne na ƙarya. Gaba ɗayan su Allah ce ula'ika ba'dhum awliya'u ba'd. Wanda ko ya ce a'a, makiya juna ne, ƴan adawa da juna ne, to ya karyata wannan aya. Wannan iya batawa wani rai. Kana so na, ina son ka. Yanzu ina ƙaunar malam sai ina kaunata. Babu mamaki jiya na masa abun bacin rai, babu mamaki shi ma yau ya mun abun bacin rai, babu mamaki dukan ku nan in bata muku rai, babu mamaki ni ma ku bata mun rai. Wannan baya rusa ƙauna ta asali ta musulunci. Wannan tsakanin ɗa da uwa ma akan samu wannan. Ita ta haife shi, ta ɗauke shi a cikin wata 9, amma kuma ya laifi, ta mare shi, ta muntsine shi, yayi ihu, kuma tana son shi. Ka daki ɗanka kuma wannan bai kore abin nan ba. Da haka idan wani ya ƙirƙiro ko ya ƙago waɗansu labarai na ƙarya ya kitsa, kar ku yarda da shi. Idan kuma wani ya kalato waɗansu zance, wata rana Abubakar ya yi fushi dangane da abin da Umar ya masa, ko abin da Abubakar ya yi fushi dangane da abin da Aliyu ya masa, ko Aliyu ya yi fushi ko Fatima ta yi fushi dangane da wani abin da Abubakar ya mata, wannan baya nuna gaba. Abin da yake nuna wa sabawa da juna a ɗabi'a irin ta ɗan adam. Wannan ko tsakanin mace da miji, ko tsakanin ɗa da ɗa, ko tsakanin aboki da aboki, ko tsakanin kowa da kowa yana iya faruwa a duniya. Baya nuna ƙauna, baya nuna kai adawa irin yadda waɗansu suke kitsa wannan suke adawa ce. Ubangiji ce ulaka ba'dhum awliya'u ba'd. Kaga sashen suna ƙaunar sashi. Wannan shine abin da ya kamata kowa ya fahimta game da sahabban manzon Allah. Sai Allah ce, sai Allah ce.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم.
Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Kafirai kuma zaka samu su ma ɓangaren su mataimaka ne ga ɓangare. Ko da wannan yana yahudanci, wannan yana kiristanci, wancan yana addinin Buda, to sai ka samu suna san junansu, suna taimakawa junansu akan ku ko musulmi. Ko da suna da saɓani a tsakankaninsu, in abin ya shafe ku ko, to za su iya haɗewa su manta da saɓanin da ke tsakaninsu. Shine ba'dhum awliya'u ba'd. Illa taf'aluhu, ku mummune in ba ku yi haka ba, in ba ku zama sashin kuna taimakawa sashi ba, na ƙaunar sashi ba, ta kun fitnatun fil ardi, za a samu fitina a ban kasa, wa fasadun kabir, da fasadi mai girma. Fitina a ban kasa shine ƙarfin kafirci da raunin musulunci. Fitina a ban kasa ya zanto kafiri yana da gata, musulmi baya da gata, ko da a garinsa ko da a kasarsa. Wannan babbar fitina ce. Me ya kawo haka? Rashin taimakawa junanku. Amma inda za ku taimaki juna, to shine sai a sami ɗaukakar ku da mutuncin ku, sai aya ta gaskata akan ku, walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin. Sai wannan aya ta gaskata akan ku, ku samu izza, ku samu mutunci, ku samu ɗaukaka. A yau duk abin da ke faruwa a duniya kenan. In ba dan goyon bayan ƙasashen musulmi ba, da Amerika bata karya gwamnatin musulmi ta Afghanistan ba. In ba dan goyon bayan ƙasashen musulmi ba, da Amerika bata shiga Iraki ba. Amma ta sararin samaniyar musulmi, ta kan boda ta iyakokin musulmai, Saudiya, Kuwait, Jordan, tana aka shigo, ta Taki, ta Iran, ta saman su, ta kasan su, ta ruwan su, aka yi amfani don a karya Iraki. Kaga kenan mu ne muke tallafawa abokanan adawa su ci nasara akan mu, a madadin mu taimakawa juna don kare farmakin su. To Allah ke jan hankalin mu, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi fasadun kabir. Wallazina amanu wa hajaru, waɗanda suka yi imani suka yi hijira, sannan wajahadu fi sabilillah, suka yi jihadi dan Allah. Wallazina awaw wa nasaru, da waɗanda suka taimaki, suka tarye su, suka karɓi bakuncin su, wa nasaru, suka taimaki annabi da sauran sahabbai da suka zo garin su, ulaika humul mu'minuna haqqan, waɗannan su ne mummunai na gaske. Ba bambanci tsakanin wancan ayar da wannan, duk ko abu ɗaya suke tabbatarwa. Tana nuna sahabbai gaba ɗaya masu mutunci ne, tana nuna gaba ɗaya mutane kirki ne. Don Allah ya ce ula'ika, kaga isharar ce zuwa ga gare su gaba ɗaya. Idan kai istisna'in wani, kace banda wani, banda wani, kai to gaskiyar wani, sai ka kawo dalilin da kai togansa. Sannan kuma gaba ɗayan su jumloli ne khabariya, jumla khabariya daga wajen Ubangiji, kuma naskh baya shiga cikin ta. Don idan ka ba da labari sai kuma ka zo ka ce ko ba haka ba ne ba, to ya zama ƙarya ta kai.
Ba jumla ne insha'iyya ba. Jumla insha'iyya yi ko karka yi, wannan ake samun annasikh wal mansukh. Amma jumloli da suka ƙunshi labari ba a samun nasikh wal mansukh a ciki. Ma'ana dan ma kar masu zagin sahabbai su zo su ce ai wannan a farkon musulunci ne aka ce ulaika ba'dhum ka humul mu'minuna haqqan. Wannan ta tabbatar musu da wilayatu ba'dhum li ba'd, wannan ta tabbatar musu da imani kuma mafi cikar imani. Ba wanda ya fi sahabin annabi ƙarfin imani sai in mutum ya zama shi annabi ne. Amma duk wanda yake ƙasa da annabi ta fuskar daraja, to yana ƙasa da sahabban annabi ta fuskar falla da mutunci da kima. Ulaika humul mu'minuna haqqan, lahum maghfiratun wa rizqun karim. Lalle kuma suna da gafara daga wajen Ubangiji, suna da arziki mai girma. Sai Allah ce:
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم.
Wallazina amanu min ba'du, waɗanda ku suka yi imani min ba'du daga baya, daga bayan wa? Daga bayan almuhajirin, daga bayan al'ansar, min ba'du kenan. Waɗanda suka yi imani daga baya wa hajaru, kuma su ma suka yi hijira, wa jahadu, suka yi jihadi, ma'akum, tare da ku, fa ulaika minkum. Wannan ana nufin wanda suka yi bayan as-sabiqun al-awwalun. Wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd. Ulul arhami, yan uwa, yan uwantaka ta jini, ba'dhum awla bi ba'd, sashin su ya fi kusanci ga sashi sama da kusantaka ta imani kadai, fi kitabillahi, a cikin hukuncin Allah. Lafazin kitab ana nufin hukunci. Wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaykum, ma'ana hukmullahi ta'ala alaykum alladhi awjabahu alaykum. Inna Allaha bi kulli shay'in alim. Lalle Ubangiji ta'ala masani ne game da dukkan komai. Wannan aya ta ƙarshe abin da take nunawa, wato yan uwantaka ta sahabbai yan uwantaka ce ta imani, amma yan uwantaka ta cin gadon juna sai in akwai dangantaka kuma ta jini. Domin da a farkon musulunci yan uwantakar musulunci ma ana cin gado da ita, kafin wannan aya ta zo ta nuna cewa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd, wato yan uwantakar jini kuma doriya akan ta imani da ita ce ake cin gado. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون.
Ubangiji ce am hasibtum an tutraku, shin kun yi tsammanin za a ƙyale ku haka kawai yayin da kuka yi da'awar imani, imanin baka da kuka yi da'awa, wancan ya furta kalmar shahada, wancan ma haka, wancan ma haka, sai a ƙyale ku ba tare da an jarrabe ku ba, ba tare da an yi gwaji ba. Walamma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum, alhalin Allah bai riga ya bayyanar da waɗanda suka yi imanin cikin ku ba. ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجا, irin waɗanda da suka yi imanin gaske ba su riƙi ba wani Allah, ba su riƙi ba wani manzon Allah, wani mummune a matsayin walija, abokin shawara wanda za su sirranta musu sirrinsu. Abin nufi ana gane mummune na gari yayin da ya kasance ya yi imanin gaske, ya aminta da ƙarfin Allah, ya aminta da imaninsa da manzon Allah, ya aminta da kasancewarsa tare da yan uwansa mummune. Walam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi wal mu'minina walida, ba su riƙi wani Allah, wani manzon Allah, wani mummune a matsayin walida, abokin shawara ba. Domin lafazin walida daga walada yaliju ne, alwulud daidai da dakala yadkhulu ad-dukhul. Sukan ce alwalija daidai da ad-dakhilatu. To ad-dakhilatu waɗansu sun fassara shi da bakon abu, bare wanda ba cikin dangi ba. Dukkan wanda ya riƙi wani abun ƙauna a zuciyarsa wanda ba Allah ba, ba manzon Allah ba, ba mummuni ba, to ya riƙi walija min dunillahi, min duni rasulihi, min duni mu'minin. To wannan kuma ya ci karo da hakikanin imani, dan hakikanin imani Ƙauna ta ƙololuwa tana tabbata ga Allah, sannan ƙauna mafi mata ga manzon Allah, sannan ƙaunar da ke biyo wannan wanda reshe ne na waccan shine ƙaunar ƴan uwanka mummune. Babu yanda za a yi ka fifita wani wanda ba mummune ba akan mummune dan uwanka wajen ƙaunarka, wajen taimakonka, wajen agajinka. Daga lokacin da ka je kana fifita wanda ba mummune ba akan mummune, to ka tabbatar babu ragowar imani tattare kai kenan. Dan ka'idar imani shine ka so dan uwanka mummune ko da ya saba ma, ko da yana ma ba daidai ba, ko da ya taka ma ko ya zubar maka. Kalmar shahadar da yake furtawa daga bakinsa ita ce take ce shi a wurinka, sai kake son shi don ita. Ƙaunar Allah da ƙaunar manzo Allah da yake, sai kake son shi don wannan, ko da kai yayi maka wani abin da yake ba daidai ba. Amma idan ka gina ƙaunarka akan cewa in mutum ya bani ina son shi, in ya hana ni ko bana son shi, to ka zama dai hadisin Hausawa, wal bani wal baka. Ma'ana kai yanzu kana gina soyayya ne akan wanda ya baka ka so shi, wanda ya hana ka kuma ka ƙi shi, wanda kuma ba wannan ke ka'ida ta addini ba. Kakan so mutum dan yana son Allah, yana son manzon Allah, yana son addinin musulunci, yana son alqur'ani, yana son sunnar annabi. Kakan ƙi mutum dan ya ƙi Allah, ya ƙi manzon Allah, ya ƙi alqur'ani, ya ƙi sunnar annabi, ya ƙi musulunci. To sai ka ƙi shi akan wannan ko da kun fito uwa ɗaya uba ɗaya. Don haka dai ka'ida ta imani ke. Amma kuntum an tutraku wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, ba tare da Allah ya bayyana da masu jihadin cikin ku ba na gaske, wa lam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi wal mu'minina walida, irin wanda ba su riƙi wani Allah, wani manzon Allah, wani mu'mini ba a matsayin abokin sirri ko kuma wanda za su ƙaunata. Wallahu khabirun bima ta'malun. Ubangiji ta'ala masani ne dangane da abin da kuke aikatawa, domin al-khabir daga al-khibratu ne. Al-khibratu bi shay'i shine kwarewa kan abu, sanin abu kuma shine kwarewa a kansa. Ko kace wallahu khabirun bima ta'malun, Allah mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa.
وجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Imam Muslim ya rawaito hadisi da sanadinsa har zuwa An-Nu'man ibn Bashir, Allah ya kare da gare shi. Nu'man ibn Bashir ya ce kuntu inda minbari Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na kasance ina zaune a jikin mimbarin da Annabi ke hawa yayi hutuba a masallacinsa. Fa qala rajulun ma ubali alla a'mala amalan ba'da al-islam illa an aski al-hajja. Ban damu ba bayan shiga ta musulunci a ce ba wani aiki da na taɓa yi sai shayar da alhazai in sun zo aikin haji, in san dan musu ruwan sha. Yana nufin in ba wani aiki da na taɓa yi tun da na furta kalmar shahada sai wannan, to ni wannan ya ishe ni saboda abu ne mai lada. Lafazin alhajja ana nufin Alhaji guda ɗaya, amma ismul jins ne, ya shafi alhazai, shayar da alhazai. An gane ku? Takayasi an askil hajja. Wa qala akhar, wani kuma ya ce ma ubali an la a'mala amalan ba'da al-islam illa an a'mura al-masjid al-haram. Ni ko ban damu ba bayan furta kalmar shahada ta a ce ba aikin da na taɓa yi sai na taimaka wajen raya masallaci mai alfarma na Makka, da ni aka yi gini ko da ni aka raya shi da ibada. Wa qala akhar, ɗaya daga cikin su kuma ya ce al-jihadu fi sabilillah afdalu mimma kuntum. Ai mutum ya fita yaƙi dan yaɗa kalmar shahada, dan yaɗa kalmar musulunci, ya fi fifiko sama da duk abin da kuka lissafa. Kai da kace ka shayar da alhazai, kai da kace ka taimaka wajen gina ɗakin Ka'aba, cikin ku duk wanda ya fita jihadi ya fi ku falala, ya fi ku matsayi. Lokacin da suka faɗi wannan magana, fa zajarahum Umar, sai Umar ya musu tsawa cewa da Allah ku yi shiru, ku daina musu. Wa qala, ya ce la tarfa'u aswatakum inda minbari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko daina ɗaga muryar ku a wurin mimbarin Annabi. Annabi ku baya nan, amma kada ɗaga murya a wajen mimbarin dan girman Annabi, dan ladabi na sahabban Annabi. Ko daina ɗaga muryar ku a wajen mimbarin Annabi. Wa huwa yawmul juma'a, kuma mun buɗe kare gashi ma yau ranar Juma'a. Walakin idza sallaitu juma'a dakhaltu fastaftaytuhum fi ma ikhtalaftum fihi. Sai amma idan an yi sallar Juma'a zan shiga in tambayi Annabi dangane da wannan abin da kuka yi saɓani a cikin sa. Annabi bin Bashir ce fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da wannan aya, a ja'altum siqayatul Hajj wa imaratul masjidil haram Kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. A zahiri sai muka cewa wannan abin tattauna da sahabban nan suka yi shine yake da alaƙa da saukar aya, amma kuma gaba ɗaya sura kamar yadda muka faɗa bayan dawowa daga yaƙin Tabuka akan hanya ta sauka. Don haka irin wannan lafazi da sahabbai sukan faɗa, sukan faɗe shi ne a matsayin lokacin da suka tattauna sai aka karanta musu wannan ayar, dama tana nan an saukar da ita. Abin nufi dan a nuna ayar ta ba su amsa. Faɗin ayar ya shafi waɗanda suka sauka dan ita, su ne mushrikan Maka, kuma ya shafi waɗanda suka yi tambaya a yanzu. Kuma mu ma a gobe in wani abu ya faru makamancin wannan ma iya karantowa, amma kaga ba za mu yadda wannan abin shine sabon saukar ayar ba. Don idan wani bai sani ba, bai san istilahat na salaf ba, sai ya karanta wannan a matsayin sabon nuzul wanda ba sabon nuzul ba ne. Shi ne dalilin da yasa na karanta hadisin don wannan faɗakarwa. Ubangiji ya ce a ja'altum siqayatul hajji, shin yanzu kun mayar da shayar da alhazai wa imaratul masjidil haram da kuma raya masallaci mai alfarma. Lafazin siqaya shayarwa, imara rayarwa, wato al-imara da as-siqaya dukkanin su masdar ne, kamar as-siyana kaga shi ma masdar ne. Wato kwa mayar da wannan kaman amana billahi wal yawmil akhir, daidai da wanda ya imani da Allah, ya yi imani da ranar ƙarshe, wa jahada fi sabilillah, ya yi jihadi dan yaɗa kalmar Allah, la yastawuna inda Allah, ba za su daidai ba a wajen Allah. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Ubangiji ta'ala baya shiryar da mutanen da suke azzalumai. Abin nufi baya musu gaman katar, baya dakatar da su cikin al'amuran su. Duk abin da za su sun yi shi ba bisa dace ba. Wannan aya akwai wata kira'ar a kanta, ita ce kira'ar Abu Ja'far a riwayar Ibn Wardan, ya ce aja'altum suqiyatal hajj wa amaratal masjidil haram, suqiyatal hajj wa amaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah. Idan muka ɗauki wannan kira'a wanda yake ita ma kira'a ce mutawatira, za ta dace da abin da ya biyo baya kaman amana billahi, wanda ba mu buƙatar takadiri wajen tafsiri. Amma inda mun ɗauki kira'ar a ja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil haram, a nan gurin muna buƙatar takadiri a babin tafsiri, domin siqaya da imara masdar ne, man amana billahi kuma suna ne. Kaga sai ya zanto al-ismu fi muqabalati al-masdar. To a irin nan shine suke cewa lalle ko dai mu kaddara suna a wurin wannan masdarin, ko mu kaddara masdari a wurin wancan sunan. Wato ko dai mu ce a ja'altum ahla siqayat al-hajj wa ahla imarat al-masjid kaman amana, kaga ahl suna ne fi muqabalati man, al-ismu fi muqabalati al-ism kenan. An gane ko? Ko mu kaddara masdari a wajen sunan. Idan mun ce a ja'altum siqayat al-hajj wa imarat al-masjid al-haram, sai mu ce kai imani man amana billahi, kaga al-masdar fi muqabalati al-masdar. An gane ko? Wato ko dai al-ism fi muqabalati al-ism ko al-masdar fi muqabalati al-masdar. Amma idan mun ɗauki qira'ar amarat al-masjid al-haram, kaga amara wato jam'i ne na amir, kamar zalama jam'i ne na zalim, kamar kataba jam'i ne na katib. Kaga an wurin al-ism fi muqabalati al-ism kenan, wato ba wahala takadiri. Wannan dai ka'idoji ne na larabci ga wanda ya kai fahimci wannan lalle zai kare shi a babin tafsiri da babin ulumin shar'iyya gaba ɗaya. La
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون.
Allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa hajaru, kuma suka yi hijira, wa jahadu fi sabilillah, suka yi jihadihim da dukiyoyinsu da kawunansu, a'zamu darajatan inda Allah, waɗannan su ne mafiya girman daraja a wajen Allah. Malamai suka ce a'zamu a nan gurin af'alu tafdil ne, amma laysa ala babihi, domin idan an ce a'zamu wanda yi imani yayi hijira yayi yaki shi ya fi girman daraja a wajen Allah, to wannan sai ya bayi zuwa ga wani ya fahimci wanda bai yi imani ba, wanda bai yi hijira ba, wanda bai yi yaki ba, shi kuma yana da daraja, amma wanda ya fi shi daraja. To amma wanda bai yi imani ba yana da daraja? Bai da daraja. Ashe a'zamu a nan gurin laysa ala babihi, la yadullu ala tafdil, kamar yadda Allah ya ce ashabul jannati yawma idhin Khairun mustaqarran wa ahsanu maqila, suka ce la yadullu ala tafdil, li'anna al-khair a nan gurin idan aka ce yadullu ala tafdil, kenan wanda ba ashabul janna ba ashabul nar lahu shay'un min al-khairiyya, lakin ashabul janna awfaru minhu hazzan fil khairiyya, wanda ke kuma ba haka ake nufi ba. Ina fatan kun fahimta.
كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Ubangiji ce kul ka ce da su in kana aba'ukum, idan iyayenku sun kasance, wa abna'ukum da kuma ƴaƴanku, jam'i ne na ibn, wa ikhwanukum da kuma danginku, wa azwajukum da kuma matayenku, wa ashiratukum da ƴan uwa. Lafazin ikhwan wato yayye da kanne, amma ashira ragowar dangi, sawa'un na ɓangaren uwa ko na ɓangaren uba. Akan ce ashira ana nufin dangi. Idan an tashi jam'insa akan ce ashira, wanda da wannan kira'ar Abubakar ibn Ayyash ta zo, wato kenan yana karanta wa ashiratukum da isbatul alif. Waɗansu sukan yi inkarin wannan lugha su ce akan yi jam'in ashira ne akan asha'ir, amma ana yin jam'in sa akan asha'ir, ana yin jam'in sa akan ashirat, dangi. Idan iyayenku, ƴaƴanku, ƴan uwanku wato yayye da kanne, matanku, wa ashiratukum da sauran ragowar dangi, wa amwalu liqtaraftumuha da dukiyoyi waɗanda kuka tara su, wa tijaratun takhshawna kasadaha da wata hada-hadar kasuwancin da kuke jin tsoron karyewarta, wa masakinu tardawnaha da waɗansu gidaje da kuke yarda da su, kai wani ƙanƙareren gida da ka natsu da shi yana cikin ranka. Idan dukkan waɗannan abubuwa suka kasance a habba ilaikum min Allah wa rasulihi, su ne mafi ƙaunatuwa a wurinku sama da Allah da manzansa, wa jihadin fi sabilihi da yin jihadi don yaɗa kalmar sa, fatarabbasu, to ku jira. Lafazin fatarabbasu ɗin nan amrun ne bi ma'anar tahdid, umarni ne amma ma'anarsa shine firgitarwa, razanarwa. Ku saurara ku gani, ku ga abin da zai biyo baya, shine ma'anar fatarabbasu. Tarabbas biha raibal manuni la'allaha tutallaqu yawman aw yamutu khaliluha. Tarabbasu ma'ana intaziru, ku jira ku ga abin da zai biyo baya, hatta ya'ti Allahu bi amri, har Ubangiji ta'ala ya kawo al'amarinsa. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, Ubangiji ta'ala baya shiryar da mutanen da suke fasikai, baya shiryar da mutanen da suke kafirai. Abin nufi dai waɗannan al'amura guda takwas: iyaye, ‘ya'ya, yayye da kanne, mata, ragowar dangi, dukiya, hada-hadar kasuwanci, gidaje da ake zaune, ba ababai guda takwas ba. A ɗabi'ar ɗan adam yana son waɗannan a ɗabi'ance. Wannan ɗan adam ɗin ɗan binne ne ko ɗan ƙauye, musulmi ne ko wanda ba musulmi ba, lalle yana son waɗannan ababan. Allah ya ɗabi'antar da mu akan mu so su. Dan haka dan mun so iyayenmu, ƴaƴanmu, ƴan uwanmu, matanmu da ragowar dangi da dukiya da hada-hadar kasuwanci da gidajen da muke zaune, ba mu zama abin zargi ba a shari'ance. Amma yau ne za mu zama abin zargi a shari'ance? Idan mun so su sama da san Allah, idan mun so su sama da san manzon Allah. Dan da ya ce in kana aba'ukum, kaga kana ga aba'u wanda shine ismu kana, da abna'u da ikhwanu da azwaju har ya zuwa wa masakinu, dukkan su ma'tufun ala ismu kana, sai zanto ahabba shine khabaru kana din. Idan waɗannan suka zanto su ne mafi ƙaunatuwa a wurin ku sama da Allah da manzansa, Sama da yaƙi don yada kalmar Allah, fa tarabbasu, lokacin ne kuka zama abin zargi kenan. Amma dan mutum ya so matarsa, dan mutum ya so ɗansa, dan mutum ya so gida, dan mutum ya so rumfarsa ta kasuwa, a da hadar kasuwancinsa, bai zama abin zargi ba a shari'ance. Zai zama abin zargi in ya fifita waɗannan akan Allah, ya fifita su akan manzon Allah, ya fifita su akan ci gaban musulunci. Ya gwammace gara kasuwancinsa ya ci gaba shi kaɗai da musulunci ya ci gaba. Ga wani abu wanda ke nuna tabbatar musulunci, amma zai samu cikas a harkar kasuwarsa. Ga wani abu wanda ke nuna samun riba a kasuwa, amma zai kawo cikas ga musulunci. Mummuni na gari sai ya zaɓi abin da zai jawo ci gaban musulunci, ko da zai haifar da cikas a harkarsa ta kasuwa, a harkarsa ta aiki, a harkarsa ta wani abu. Wanda ba mummuni ba sai ya fifita abin da zai samu na duniya akan imani, akan musulunci. Ina fatan kun fahimta. Wannan shine ke zama abin zargi, amma son su kadai baya zama abin zargi. Malamai suka ce ababai ne guda takwas, amma ka iya dunkule su cikin ababai guda huɗu, domin da aba'ukum da abna'ukum da ikhwanukum da azwajukum da ashiratukum duk abu guda ɗaya ne. Wato wannan karaba ce, dukkan su qurba ne, ko dai qarabatu nasab ko kuma qarabatu zawaj, kusanci imma na dangantaka ta jini ko kuma kusanci na me, na auratayya, dukkan su abu ɗaya ne, dangantaka ne. Sai kuma amwal na cin gashin kanta, tijaratun takshawna kasadaha na cin gashin kanta, masakinu tardawnaha suna cin gashin kansu. Kaga ababai ne guda huɗu, takwas ne in an bi da su filla filla, amma huɗu ne a dunkule. Waɗannan ababai lalle a ɗabi'a ɗan adam na son su, amma lalle yayi sannu sannu wajen son su, kar su zame masa fitina. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Sai kuma inna ma amwalukum wa auladukum fitna wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitnatun wa anna Allaha indahu ajrun azim. Da dukiya da yaya da mata da dangi duk suka iya zamewa mutum fitina in sun hana shi bin Allah. Wato kenan sun zamewa mutum fitina, sun sa ya kaucewa ta farkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji sai fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Ubangiji baya shiryar da waɗanda suke fasikai. Akwai kuma wallahu la yahdi al-qawm az-zalimin. Ubangiji ta'ala baya shiryar da waɗanda suke azzalimai, aya ta 19 da muka karanta jiya. To waɗannan ayoyi da ire-iren su, la yahdi al-qawm az-zalimina, la yahdi al-qawm al-fasiqina, baya shiryar da azzalimai, baya shiryar da fasikai. Menene hakikanin ma'anarsu? Domin idan mutum ya tsaye tadabburi zai samu wata tambaya da yake buƙatar ansarta. Allah baya shiryar da fasikai, ko mun sha gani sai fasiki ya zo tuba, Allah ya shirya da shi kuma shirya da shi. Allah baya shiryar da azzalumai, mun sha gani sai wani wanda ba musulmi ba a da yana cikin zaluncinsa da kafirci, sai kuma ya zo furta kalmar shahada da musulunta, Allah ya shirya da shi kuma shirya da shi ba. To menene ma'anar wallahu la yahdil qawmal fasiqin, wallahu la yahdil qawmal zalimin? Bayan a ganin ido muna ganin fasikin da ya tuba, a ganin ido muna ganin ba yahude ko kiristan da ya zo karɓi kalmar shahada ya shiga addinin musulunci, kuma mun yadda musuluncin sa yayi, gashi ko Allah ya ce baya shiryar da su. To shine sai malamai suka ce duk inda kaga wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin ko wallahu la yahdi al-qawmal zalimin, amun urida bihi al-khusus, lafazi ne am, amma ana nufin wasu ke bantattu da shi. Ba dukkan fasiki ba ne Allah baya shiryarwa, yana shiryar da wasu. Ba dukkan kafirai da azzalumai ba ne baya shiryarwa, yakan shiryar da wasu cikin su zo su shiga musulunci. A sai akwai waɗansu ke bantattun fasikan da Ubangiji ta'ala ya sani a cikin iliminsa na gaibu ba za su shiryu ba. To wannan irin su Allah yake nufi da wannan aya. To amfanin faɗin ta ga kowa da kowa dan ka tsorata in tsorata in riƙa jin karfa ko ina cikin waɗancan, to sai in yi maza in tuba, kaga na fita kenan. Amma a asalin ayar amun urida bihi khusus, ina fata an fahimta. Wato akwai ire-iren kafiran da Allah ya ce kwata kwata ba za su yi imani ba. Innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. To kaga waɗannan waɗansu ke bantattun kafare ne da suke cikin ilimin Allah na gaibu cewa ba za su yi imani ba. To irin su ne ake cewa wallahu la yahdi al-qawmal zalimin, wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, da ire-iren waɗannan ayoyi. Amma ba kowane azzalimi ba, domin cikin waɗansu azzaliman sukan tuba, waɗansu fasikan sukan tuba. Allah ba mu ikon tuba daga kurakuran mu. Aya ta gaba Allah ta
انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Infiru khifafan wa thiqalan, ku zabura ku fito yaki khifafan wa thiqalan, samari da kuma dattijai, shine khifaf da thiqal. Domin lafazin khifaf jam'i ne na khafif, lafazin thiqal jam'i ne na thaqil. Shi yasa waɗansu suka ce al-khafif shine saurayi, dan ba nauyin kowa a kansa, ba ya da mace, ba ya da ya, bai daure ba, ba mai tambaye shi kuɗin cefa ne. Thaqil magidanci, ga 'ya'ya, ga mata, ga jikoki, a tambaye shi kuɗin cefa ne, kuɗin makaranta. Haza khafifun wa haza thaqil. Ko fita wajen yaƙi khifafan wa thiqalan, samarinku da kuma dattijanku. Haka waɗansu malaman suka ce. Waɗansu malaman suka ce khifafan wa thiqalan, masu jin tsoro da waɗanda ba sa jin tsoro, jarumai. Waɗansu malaman suka ce khifafan wa thiqalan, mawadata da talakawa. Al-khafif shine al-faqir, as-thaqil shine al-ghani. Mawadaci da wanda yake talaka, duk ku fita wajen yaki. A taƙaice da maganganu wajen guda 10, waɗansu ma malaman sun kai maganganun 15, amma dukkaninsu ba kishiyoyin juna ba ne. Yana cikin saɓanin da ake kira ikhtilafu tanawwu a babin tafsiri, ba ikhtilafu tadad ba, saɓani na ƙarin bayani na yadda wannan ma'anar ba ta cin karo da waccan, waccan ma ba ta cin karo da waccan. Lalle a wurin yaƙi ana buƙatan samari, ana buƙatan dattijai. Samari ƙarfinsu da kuzarinsu, dattijai hangen nesa da makircin yaƙinsu da ra'ayoyinsu, kaga ana buƙatar kowa. Lalle a wajen yaƙi ana buƙatan talakawa, ana buƙatan masu kuɗi. Talakawa su kawo kansu, masu kuɗi su ba da dukiyoyi masu kauri, kaga dai duk wannan kowa ya shiga cikin. Lalle ana buƙatan mai tsoro ya fita tare da mara tsoro dan ya koyi rashin tsoro a wurin mara tsoro, dan ya ƙarawa taron jarumai yawa. Shi kanshi idan suka taru, da'ifun wa da'ifun yusawi qawiyan. Suka ce da mai rauni da mai rauni da mai rauni, in ka hada mai rauni plus mai rauni plus mai rauni, sai ya zama mai ƙarfi. Shi yasa suka ce la tuqasim bi wahidin ahla baitin fal qawiyyan fad da'ifan yaghliban qawiyya. Kada duk ƙarfinka ka ce zaka tsokano mutanen gida su duka, domin idan ka gamu da ragwaye guda biyu sa iya cin nasara akan mai ƙarfi guda ɗaya. Wato sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Abin nufi dai kowa ya fita yaki. Malamai suka ce wannan ɗaya kenan daga cikin wuraren da ke nuna yaƙin ya zama fardu ain, shine idan shugaba, idan imam, idan khalifa ya ce a fito gaba ɗaya kowa da kowa, to ya zama fardu ainin, kowa sai ya fita, kowa sai ya fita, ba wanda za a saurarawa wajen fita. Ha kuma idan abokanan adawa suka shigo gari har suke ƙoƙarin cin gari da yaki, to yaki ya zama fardu ainin, kowa sai ya fita. Ina fata an fahimta. Wannan yana cikin wurare da yaki ke zama fardu ain, amma ba haka ba sauran wurare yakan zama fardu kifaya. Ubangiji ta'ala ya ce infiru khifafan wa thiqalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum, ku yi jihadi da dukiyoyinku, ku yi jihadi da kayukanku fi sabilillahi, dan yaɗa kalmar Allah, dan kalmar Allah ta kafu a ban kasa. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito, takaffala Allahu liman jahada fi sabilihi. Allah ya yadda ya ba da tabbas ga dukkan wanda ya yaki dan yaɗa kalmarsa, la yukhrijuhu illa al-jihadu fi sabilihi, ba abin da ya fitar da shi daga gidansa sai gwagwarmaya dan yaɗa kalmar Allah, wa tasdiqu kalimatihi, da gaskata alkawallan Allah. Allah ya yi alkawali bi an yudkhilahu aljanna, cewa zai shigar da shi aljanna idan ya mutu a can, aw yurji'ahu ila maskanihi allazi kharaja minhu, ko Allah ya dawo da shi gidan da ya fita daga ciki, ma'a ma nala min ajrin aw ganima, tare da abin da yake guzurinsa na lada da ya samo a wajen yaki da ganima da ya samo a wajen yaki. Abin nufi dukkan wanda ya fita da yaki babu hasara a ciki. In ka mutu, Allah madaukakin sarki ya maka alƙawalin aljanna. In ka dawo gida, nasara ce ka samu. Wato a wurin yaki alƙawali ne na nasara guda biyu, babu wai nasara da taɓewa a cikin yaƙin musulunci in an cika sharuɗan da ake buƙata. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, wannan shi yafi alkhairi a gare ku in kun kasance kuna da sani. Wato ma'ana ku fita gaba ɗayan ku khifafan wa thiqalan din shine yafi alkhairi a gare ku. To malamai suka ce ita wannan aya da take nuna hukuncin fita yaki ga kowa da kowa, an sassauta hukuncin ta daga baya, aka yafewa waɗanda suke da uzuri. Da haka ba shafe ta aka yi ba, an dai sassauta hukuncin ta ne. Allah ce laisa alal a'ma harajun wala alal a'raji harajun wala alal maridi haraj. Wato babu laifi ga makaho idan bai je yaki ba, babu laifi ga gurgu Wanda bai samu fita yaki ba, babu laifi ga mara lafiya idan bai fita yaki ba. A wani wuri ce laysa ala du'afa'i wala ala al-marda wala ala allazina la yajiduna ma yunfiquna harajun idza nasahu lillahi wa rasulihi ma ala al-muhsinina min sabil wallahu ghafurur rahim wala ala allazina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Babu laifi ga masu rauni, babu laifi ga makafi ko marasa lafiya, babu laifi ga waɗanda ba su da abin hawa. Idan wurin nesa ne ya fi ƙarfin a tafi a ƙasa, shi ko baya da abin hawa da zai hau, shi ma an yafe masa ba sai ya je yaƙi ba. Ma'ana dai waɗancan ayoyi da ayar da ke cikin suratul Fath da makamancin da ke cikin suratul Nuri da wannan da ke cikin wannan surar laysa alal du'afa wala alal marda wanda za mu zo kanta nan gaba, duk suna rage ko sun sassauta tsananin da wannan ayar da muke cikin ta yi yanzu da ta ce infiru khifafan wa thiqalan, a fita gaba ɗaya kowa da kowa ba a yafewa kowa ba. Ba wai shafe ta suka yi ba, ina jaddada muku ba shafe ta suka yi ba, duk da cewa akwai malamai da suka ce shafe ta suka yi, amma malamai suka ce da shafe ta suka yi da kenan sun shafe da thiqalan da khifafan din kowa ba zai je yaki ba. Amma su kansu cewa suka yi an yafewa wanda yake khafif, khafif zai zanto mara lafiya, khafif zai zanto wanda baya da abin hawa kuma wurin nesa ne, khafif zai zanto makaho, khafif zai zanto a'raj. To amma thiqal mai lafiya da mai abin hawa da kaga waɗannan duk suna nan, ba shafe take na akai ba, sassauta hukuncin ta akai. Sannan duk da sassautawa akai dangane da makaho, dangane da gurgu, dangane da tsohon da ya tsufa, tare da haka sahabban manzon Allah saboda kishin su da addinin musulunci an ga yadda waɗanda dattijan cikin su sun rinka fita yaki. Abu Talha al-Ansari bayan ya tsufa a ƙasar Sham ana kai raraka inda kafirai suke, ana musuluntar da waɗansu, ana kwato wuraren ko da suka kwata na musulmai ko waɗanda suka yi wa ta'addanci cikin musulmai ana rama musu. Ya tsufa, ƴaƴansa suka tare shi a gida, suka ce kayi yaƙi ƙarƙashin tutar manzon Allah, kayi yaƙi ƙarƙashin tutar sayyidina Abubakar, kayi ƙarƙashin tutar Umar, yanzu kuma lokaci yayi da zaka huta, ka tsufa, bari mu mu tafi. Yace a'a, sai karanto musu suratul Tauba tun daga farko har sai da ya zo nan, infiru khifafan wa thiqalan wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yace to wannan ayar bata biya mu uzuri ba sai na je. Yace tunda ake khifafan wa thiqalan ɗayan biyu ne, ko in zanto khafif ko in zanto thaqil, to dole sai in tafi kenan. Bayan da ƴaƴansa suka iya haka suka ƙyale shi ya tafi. Ha kuma wato a abin nan Miqdad bin al-Aswad shi ma bayan ya tsufa ƴaƴansa suka shawarce shi ba sai ka je yaki ba, ya ce sai ya fita. Duk yana kafa hujja da wannan aya. Haka lokacin da Amr bin al-Jamuh shi kuma gurgu ne yana dangishi ya zo zai tafi, yana dangishi ya zo zai tafi yaƙin Uhud, ƴaƴansa suka ce ai an ce laysa alal a'ma harajun wala alal a'raj haraj, an riga an yi maka afuwa. Sai je tambaye manzo Allah ya ce wai yanzu idan na fita yaki da wannan kafar tawa ina dangishi sai aka kashe ni zan shiga aljanna? Yace eh zaka shiga aljanna. Yace kuma in na shiga aljanna zan shiga ina dangishi aljanna? Manzo Allah ce ai aljanna babu gurgu, in dai ka shiga kafar za ta bike. Yace to ko sai na je yaki. Yaje yaƙin Uhud sai da ya shahada a can gurin. To kaga mazaje kenan. Ashe su sun fahimci ayar a matsayin ba shafewa aka yi ba, sassauci aka yi. Wato in da ya zama wajibi gurgu ya je, wajibi makaho ya je, wajibi mara lafiya ya je, yanzu ba wajibi ba ne ya je, amma idan ya je ya zama mai ja'izi. In yana son shahada kar ku hana shi, ku ƙyale shi, ba haramun ya ba idan ya je, amma ja'izanci yana nan. Ashe kaga maganar an shafe ayar wannan ba haka take ba. Ina fatan mun fahimci abin da nake so in gina cikin maganganun ba.
لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين.
Lalle waɗanda suka yi imani da Allah da ranar ƙarshe la yasta'zinuka ba sa neman izininka an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim, wajen su yi jihadi ko kasi jihadi ba sa neman izininka. Wato wannan kalmar tana da wahalar fassarawa da Hausa kai tsaye, domin idan kai mata fassara Hausa kai tsaye ba za ta ba ta ma'anar da ake buƙata ba, domin lafazin al-istizan asalinsa a larabci shine talabul izni fi ibahati amalin aw tarkihi, fi ibahati shay'in aw didd zalik. Akan ce ista'azana fi an yazhaba ila al-jihad wa alla yazhaba, ya nemi izini shin ya je jihadi ko kar ya je.
Sai aka ce da shi je, ko kuma aka ce da shi karkace. To kaga a nan gurin wato jumlar yadda take, la yasta'zinuka allazina yu'minuna billahi wal yawmil akhir an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim wa an la yujahidu. Ba sa neman izinin ka dangane da maganar su je yaƙi ko kar su je yaƙi, su kawai sun yadda za su je ne. Ina fatan kun fahimta. Amma sai aka kawo an yujahidu din, aka shafe wa Allah yujahidu, aka shafe ta, duk da cewa larabcin al-istizan yana buƙatar ababen guda biyu. Wato mummunai na gari, mummunai masu imani ba sa neman izinin cewa a ƙyale su zauna a gida ko su tafi yaƙi. Kawai su sun yadda za su tafi yaƙi, ba ma sa kawo maganar zaman gida, ba sa kawo cewa wato suna da wani uzuri. Wallahu alimun bil muttaqin, Ubangiji ta'ala masani ne dangane da masu takawa. In
أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Ubangiji ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi. Wannan kamban girma kenan da Allah ke kiran manzon Allah da shi. Ko ya ce ya ayyuhan nabi, ko ya ce ya ayyuhan rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Ya ayyuhan rasul la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr. Ko ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffar. Ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahalla Allah lak tabtagi mardata azwajik. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ko kuma ya ambace shi da al-muzammil, ya ayyuhal muzammil, ko al-muddathir, ya ayyuhal muddathir qum fa anzir. Amma Annabi Ibrahim aka ce nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqata ru'ya, ma'ana aka kiraye shi da sunansa. Ya Nuhu innahu laysa min ahlik, aka kiraye shi da sunansa. Ya Salihu, aka kiraye shi da sunansa. Ya Shu'aibu, duk kowanne da sunansa. Amma manzon Allah ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir. Ya kai wannan annabi mai girma, jahidul kuffar, ka yaki kafirai, wal munafiqina, da munafikai, waghluz alaihim, ka kausasa harshe akan su. Wa ma'awahum jahannam, makomarsu ita ce wutar jahannama. Waɗansu daga cikin malamai suka ce jahidul kuffara a nan gurin yaƙi kafirai bisaifi wa sinan, ta hanyar takobi, ta hanyar tsinin mashi. Amma wal munafiqina kuma bil hujjati wal bayan, ta hanyar hujja, ta hanyar bayani, tunda manzon Allah bai zare takobi ya yaƙi munafikai ba. Wannan haka sirarsa ta nuna. Kaga wanda ya kalli ayar ba tare da ya koma sira ta annabi ba, to kila sai ya fahimci cewa annabi ya yaƙi munafikai da takobi irin yadda ya yaƙi kafiran Makka da takobi, wanda kuma ba haka ba ne ba. An ruwaito magana daga Ali bin Abi Talib ya ce suratul Tauba ta sauka ne, ko kuma ya ce Qur'ani ya sauka ne da takobi iri huɗu. Takobin farko ta mushrikai, fa idan salakha al ashhurul hurum faqatul mushrikeena haythu wajadtumuhum wa khuzuhum wahsuruhum wa qawdu lahum kull marsad. Kaga wannan mushrikai kenan. Takobi ta biyu ta ahlul kitab, qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Takobi ta uku ita ce ta kafirai, ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara, wannan ayar kenan. Takobi ta huɗu ita ce ta albugatu, yan tawaye, musulmi ne amma suka yi tawaye, suke yakar sauran yan uwansu musulmi. Ubangiji ta'ala ya kawo wannan a cikin suratul Hujurat, wa in ta'ifatan min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Za a yaƙe su da tsinin takobi, da tsinin mashi, da kaifin takobi, har sai an dawo da su tafarkin Allah, sai an dawo da su sunnar Manzon Allah. To wanda yake da ikon ya ce a yaƙe su shine imam, amir, khalifa daga cikin khalifatul muslimin, daga cikin khulafa'ul muslimin. Karkashin sa ne ake gane waɗancan sun yi tawaye ba daidai suka yi ba, da haka sai a yaƙe su dan a dawo da su kan daidai. Dai idan aka ƙyale abin a haka, to idan na kafa ƙungiya ka fita sai in ce kayi tawaye, in halattawa sauran mabiya na cewa mu yaƙe ka. Kaga wannan sai a yi barna. Kai ma an ka kafa ƙungiya na fita sai ka ce na yi tawaye, sai ka halattawa mabiyanka cewa su ɗauki kan sakali su yaƙe ni. To kaga wannan sai a mayar da ayar Alqur'ani abin wasan yara kenan. Kowa ya ja yadda ya ga dama, ya fassara ta yadda ya ga dama, baya duba tarihin annabi, baya duba tarihin sahabbai, baya duba maganganun sahabbai, kawai ya fassara a yadda ya masa zaki a rai. To kuma wannan barnar da mutum zai yi lokacin da ya ɗauki wannan salon ta fi amfanin da zai iya kawowa. Allah ya tsare mu. Jahidul kuffar wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'awahum jahannam.
Waghluz alaihim, waɗansu malamai suka ce ta yaya Ubangiji ta'ala zai ce waghluz alaihim bayan Allah ya tsarkake Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa baya da gilza? Yace walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Sai waɗansu malamai suka ce ai wannan maganar cewa Annabi ya zanto mai tausasawa ana nufin game da wanda bai saba ma Ubangiji ba, game da wanda bai kangare ma Ubangiji ba. Amma in mutum ya kangare wa Ubangiji, dole sai an yi masa wani nau'i na gilza, gwargwadon sabawar, gwargwadon tsananin gilza din, kausasawar. Ta iya kaiwa a kashe shi idan ya kashe rai, ai nau'i ne na gilza. Ta iya kaiwa a yi masa bulala idan ya zanto cewa kazafi yayi, nau'i ne na gilza. Ta iya yiwa a yaƙe shi kuma a halatta dukiyarsa ta zama ganima. Ya ayyuhal ladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Amma da aka ce walau kunta fazzan ghalizal qalbi, ana nufin game da sahabbansa mummunai, sahihai, salihai, baya kausasa musu, tunda Allah ya ce waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, wato ka sassauta fukafukan ka, zanto mai tawadu'u game da waɗanda suka bi ka cikin mummunai. Wa ma'awahum jahannam, wato su kafirai makomarsu ita ce wutar jahannama. Wa bi'sal masir, tir da makoma idan ta zanto ita ce wutar jahannama. Yahlifuna billahi ma qalu.
أيها فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله، وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر، قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. فليضربوا.
Ubangiji ta ce farihal mukhallafuna bi maq'adihim, wato al mukhallafuna waɗanda aka bari a baya a gida ba su je yaƙi ba, sun yi farin ciki bi maq'adihim, saboda zaman da suka yi khilafa Rasulullahi, a bayan manzon Allah. Lafazin khilaf a nan gurin, waɗansu malaman suka ce masdar ne daidai da qital ala wazn fi'al, wato kenan qital kaga qatala qitalan, ina fata an fahimta, wato khalafa khilafan ko khallafa khilafan. Waɗansu kuma suka ce a'a, khilaf a nan gurin wato ainihin ba wai yana nufin masdar ba ne ba, ya zamanto zarf ne, zarful makan, wato daidai ka ce farihal mukhallafuna bi maq'adihim ba'da Rasulullahi, shine khilafa Rasulillahi, khilafa Rasulillahi, bayan manzon Allah ya tafi su sun zauna. Ko ka ce saban mukhalafatan li Rasulillahi, suna masu saba manzon Allah. Manzon Allah ya ce a tafi, suka ki fita, suka zauna, kuma suka yi farin ciki dan sun saba masa. Ai kaga tabewa ce mutum yayi farin ciki bayan ya saba manzon Allah, kamata yayi bakin ciki ya ji takeici. Wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, sun ki su fita su yi yaƙi da dukiyoyinsu da kuma kayukansu dan yaɗa kalmar Allah, sun ki su yi haka. Wa qalu, suka riƙa cewa juna, la tanfiru fil har, kada ku fita cikin zafi. Kun ga mun ce yaƙin Tabuka an fita ne lokacin ana zafi, sannan ga tazarar tafiya, sannan a shekarar an ɗan sha wahala wajen ƙarancin abinci, sannan kuma lokacin kaka ta kusa, wanda yake ganin ya sha wahala yana ganin in kaka ta yi zai murmure, ga kuma zafi, sannan kuma sai a ce a bar gida, ga kuma tazarar tafiya. Kaga lalle tafiyar tana da wahala kenan. To saboda haka sai munafikai suke amfani da wannan dama su ce lokacin fa na zafi ne, suna cewa junan su la tanfiru fil har, kada ku zabar ku fito yaki fil har da lokacin zafi. Sai Allah ce kul, ka ce da su, naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun, wuta jahannama ta fi tsananin zafi inda sun kasance suna da hankali. Amma rashin hankalinsu ne yasa suke kwatanta zafin duniya da kuma wato zafi na wutar jahannama. Domin zafin rana duk yadda ya kai, illa iyaka a ce ya kai 35 digiri, 40, 45, 50, kaddara ya kai 50, shine dai makwalar. To amma ya wutar jahannama fa yaya zafin ta yake? Ai ba zai kwatantu ba. Domin lokacin da rana ta take ta take aka fi kowane lokaci zafi, wannan zafin bai kai garwashin wuta na wuta da muke dafa abinci da ita ba a gidan duniya, bai kai ta ba zafi. To tare da haka ita wannan wuta da muke dafa abinci da ita a gidan duniya, manzo Allah ya faɗa cikin hadisin da aka karɓo daga Abu Huraira wanda Imam Bukhari ya rawaito, ya ce narukum Juz'un min 70 juz'an min nar jahannam. Ita wannan wutar taku da kuke dafa dafa da ita, kashi ɗaya ce cikin 70 na wutar jahannama. Kila ya Rasulullah, in kanat da kafiya. Sai sahabbai suka ce, yo ko da wannan ta duniyar mako ai ta isa. Wannan ta duniyar a ce da ita za a yi wa mutum azaba gobe kiyama, ko ita kam ai ta isa azaba. Kala, sai manzo Allah ce, fuddidat alaiha bi 99 juz'an. To tana da fifikon azaba akan ta kuwa har da kashi 70 da ɗoriya, bi tis'atin bi ne fuddidat alaiha bi 69 juz'an, har da kashi 69. Tsananin zafinta ya karu akan na duniya. Wutar lahira zafinta ya karu akan ta duniya da kashi 69. Ka ji fadan Allah, ka duba ko wutar duniya idan zafi yayi zafi, ka ji ka kalli makeri lokacin da yake zuga zugi a makera, ka ga ƙarfe dan tsananin wahala ƙarfe yayi ja. A lokacin aka lankwasa shi kuma ya lankwasu, saboda wuta ta dafa shi har sai da ya laushi, yayin da inda za a ce ya huce ba zai iya lankwasuwa ba. To amma tare da haka, wato wutar lahira ta fi ta zafi da kashi 69. Ubangiji ta Allah ya tsare. Yace kulluhunna mithlu harriha, kowane kashi ɗaya daidai da makwarar zafi na wutar duniya cikin wannan wato ainihin 69 din. Shi yasa Allah ya ce qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun.
وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين.
Ubangiji ta'ala ya ce dangane da su waɗannan mutane da aka ce wato ainihin kar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi sallah akan su, wa idza unzilat suratun, idan an saukar da wata sura aka ce da su an aminu billahi, ku yi imani da Allah, wa jahidu ma'a rasulih, ku tafi yaƙi, ku fita jihadi tare da manzansa. Idan an yi haka, ista'azanaka ulul qawli minhum, sai ma abuta wadatar cikin su su nemi izininka na suna son su zauna a gida. Ista'azanaka ulul qawl, at-qawl shine dukiya, wa man lam yastati' minkum qawlan an yankiha al-muhsanat al-mu'minat famimma malakat aymanukum, mimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat. Wato istazanaka ulul qawli minhum wa qalu, sai ka sun ce zarna nakum ma alqa'idin, ƙyale mu zauna tare da mazauna a gida, ƙyale mu zauna tare da mata, dan kar a je a far musu daga baya su riƙa ba da uzurin ƙarya, ƙyale mu mai gadi, kar a bar yara kuma waɗansu yan adawa su zo daga baya su far musu ko su mai su bayi, zarna da kuma alqa'idin.
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون.
Lakin rasul wallazina amanu ma'ahu, amma manzon Allah tare da waɗanda suka yi imani tare da shi. Waɗansu malaman lugha suka ce lakin, wato ka san ya halatta ka ce lakin ka yi sukuni, ya halatta ka ce lakinna. To suka ce yadda kiyasin ta yake, idan ka cire wawun to za ka ce lakin, ba za ka yi shadda akan nunun ba, sai dai ka ɗaure nunun. Amma idan ka ce wa lakin, to sai ka ce walakinna. Wa ma ramaita iz ramaita walakinna Allah rama. Amma nan gurin lakin rasulu tun da babu wawu, lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal malaikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Haka wadansu malaman suka faɗa. Lakin rasulu wallazina amanu ma'ahu, amma manzan Allah ko da wanda suka yi imani tare da shi, jahadu bi amwalihim wa anfusihim, sukan yi jihadi da dukiyoyinsu da kuma kawunansu. Wa ulaika lahumul khairatu, to irin wannan kan suna da alkhairai. Lafazin alkhairat wadanda suka ce jam'i ne na khairatun guda ɗaya kenan, ko khayyiratun. Idan an ce khairatun, ɗaya daga cikin matan aljanna kenan, jam'in sa khairat. Fihinna khairatun hisan ulaika lahumul khairatu. Lalle kam annabi da sahabbansa da duk waɗanda suka yi jihadi da dukiyarsu da kuma kayukansu don yaɗa kalmar Allah, lahumul khairatu, suna da mataye a gidan aljanna, azwajul mutahhara kenan. Sannan kuma wa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne waɗanda suke masu rabauta. Ubangiji ta Allah ya sa mu cikin masu rabauta.
ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Allah ce summa inna rabbaka, sannan lalle Ubangijinka ta'ala, lillazina hajaru, dangane da waɗanda suka yi hijira, min ba'di ma futinu, bayan an fitine su, an gane ku, sun majahadu, sannan daga baya bayan sun yi hijira suka zo kuma suka yi jihadi, wa sabaru, suka yi haƙuri wajen bin Allah, inna rabbaka min ba'daha laghafurur rahim. Lalle Ubangijinka min ba'daha, bayan abin da ya faru a can baya na kurakuran su, laghafurur rahim, zai zama mai gafara a gare su kuma zai zanto mai jin kai a gare su. Wato wannan na nuna falalan hijira, wato sai duk waɗanda suka yi hijira, wannan hijiran na zama sanadiyan a yafe musu kurakuransu na kafinta. Haka waɗanda suka je jihadi suka yi haƙuri wajen bin Allah da yaɗa musulunci, jihadi yana ɗaya daga cikin abin da ke sa a kankare zunuban da mutum ya yi a can baya. To sai Allah
ولا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا.
Wala tutil kafirina, kar ka bi kafirai cikin abin da suke faɗa, wajahiduhum bihi, kayi gwagwarmaya da su, bihi, da wannan alqur'ani, kayi jihadi wato da wannan alqur'ani ga su kafirai, jihadan kabira, jihadi mai girma. Kaga jihadin koyan qur'ani da isar da shi ga mutane shine akbar jihadin ala wajhil ardi. Fi jihadin takobi girma, saboda shi da shi ne zaka fahimci jihadin takobin ya za a yi shi, da shi zaka fahimci jihadin taho mu gama. Amma da yawa daga cikin waɗansu ba su fahimci wannan ba, sai mutum ba zai ba ruwan shi da alkur'ani, ba ruwan shi da hadisan manzon Allah, amma yana da awar jihadi. Ta yaya da ya zaka ka fahimci jihadi? Sai dai kai yaki irin wanda Hitler kawai yayi ko irin wanda Ojukwu yayi. Amma dai jihadi kam sai ka koma Qur'ani, sai ka koma hadisi, ka ga ladubbansa da manufar da ta sa aka yi jihadin. Don ka ɗauki bindiga ka tafi za ka yi jihadi, sai wani ya tare ka: jihadin nan naka ya bani sha'awa, amma ƙara gamsar da ni, kirgamin manufofi uku ko huɗu daga cikin manufofin jihadi, gwargwadon yadda Qur'ani ya kawo ko gwargwadon yadda hadisi ya kawo. Sai ka yaya abin da zaka iya kawowa da gaggawa, wanda shine araha, kowa na kawowa: wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu. To sauran fa, banda wannan aya ko ɗinsu manufofin, akwai manufa kaza, akwai manufa kaza, zaka samu manufofi 10, 15, sama da haka, wanda duk Qur'ani ya zana a matsayin manufofi na jihadi, wanda dole kowane mujahidi sai ya san su. Alal akalli komanda da zai jagoranci jama'a yi ya zanto ya san waɗannan, tare da shi da waɗansu masu wani adadi wanda za su iya sanar da sauran. Sauran ba dole ba ne su haddace ayoyin jihadin da hadisan, amma a tsakiyar su duk inda aka samu mutum 50 akwai ɗaya wanda ya kiyaye wannan. In za su yi ba daidai bai tunatar da su ayar ko hadisin dan su gyara. Amma in su duka ba wanda ya sani, sai su yaya, me zai jagorance su yi jihadi? Shi yasa samari mu fahimta cewa kalmar jihadi, farkon jihadi da aka cewa annabi jihadi da alqur'ani, wajahiduhum bihi, kai musu jihadi da wannan alqur'ani, sai aka ce jihadan kabira, jihadi mai girma. To ta yaya kenan ka isar musu da wannan alqur'anin? Dan asali ma ai ba ka fara yakar mutane ga ka'idar musulunci sai ka isar da qur'ani sun kiyarda. To isar wannan kuma kamar yadda qur'anin ya shimfiɗa dokokinsa, kai ka san su ka shimfiɗa su, ba wai ka zo ka koya mutane aya ɗaya in ba su yarda ba ka ce a'a shikenan aya san musu da musulunci sun yarda, ko ka ce ku ce la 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 ba su faɗa ba sai an faɗa musu kalmar shahada sun yarda, dan haka kawai sai a yake su. Ba haka ake nufi ba. Shekara 13 annabi yana isar da musuluncin fa. Shekara 13 sahabbai mata suke a yi jihadin, Allah ce a'a, ku dai ku tsayar da sallah ku ba da zakka yanzu tukuna. Duk wanda ya iya lankwasa gabansa wajen yin sallah kan lokaci, ya iya yaƙi da zuciyarsa wajen ya ware kuɗi ya bayar na zakka, to in jihadi ya zo dama yana son biyan lankwasa jiki bayar da kuɗi, ba shine ba? To in kai shekara 13 kana sallah daidai kan lokaci cikin jam'i, kai shekara 13 baka taɓa fashin zakka ba, baka taɓa fashin taimaka gajiyayye ba, gobe aka ce za a yi jihadi a fito da dukiya da kuma gangan jiki sai ka fito, amma baka taɓa fitar da wannan ba rana ɗaya. Yanzu ko yanzu kawai ka ce kai sojan Najeriya ne, ana yaƙi ba training ba komai, sai a ɗauke ka akai kan bakin daga, ba sai an baka training ba. Da haka da suka ce a yi jihadi, sai Allah ce a'a, ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Alam tara ila allazina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimus salata wa atu zakka. Duk da haka sun nuna wajen sallah da zakka din. Falamma kutiba alaihimul qitalu, me faru? Iza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashiyati llahi aw ashadda khashiya.
Sai gashi suna jin tsoron kafirai irin tsoron Allah ko sama da yadda suke tsoron Allah. Wa qalu rabbana lima katabta alaina alqitala. Sun manta da su suka ce a rubuta musu jihadi, yanzu sun zo suna cewa ya Allah dan me ka wajabta mana jihadi? Lima katabta laula akhartana ila ajalin qarib, ina ma ka dan yi mana jinkiri mu nuna tukuna, amma yaushe yanzu daga shiga musulunci ayi jihadi? To kullum mutum ya fahimci Qur'ani yadda ke. Kaga babban jihadi shine isar da Alqur'ani. Fa zakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. Wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi wa man balagh. Inna ma yassarnahu bilisanika litubashshira bihi almuttaqina, yani bil Qur'an alkarim. An gane ku? Wajahidun bi jihadin kabira. Wa huwa
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون.
Allah ce innamal mu'minun, san dai kadai waɗanda ke ansa sifa ta mummunai ko suna na mummunai, allazina amanu billahi wa rasuli, su ne waɗanda suka yi imani da Allah suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Thumma lam yartabu, sannan ya zanto ba su yi shakka ba, domin imanin da aka gurɓata shi da shakka ya zama tawayayyen imani, bambancin sa da babu kaɗan ne. So ake kai imani tatacce yankakke bisa ga tabbas da yaqini, shine ma'anar thumma lam yartabu. Bugu da kari wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, suka yi jihadi da kawunansu da dukiyoyinsu fi sabilillah dan yada kalmar Allah. Ba su da wata manufa a duniya sama da addini ya ci gaba. Haka suke yin dukkan wani motsi nasu dan ya ci gaban, haka suke amfani da dukiyoyinsu dan ya ci gaba. Jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Irin waɗannan su ne masu gaskiyar imani. Sai wannan ke ƙara gaskata cewa a ce lalle imani ba da wasa ake ba, kuma musulunci ba da wasa ake ba, ba harka ce ta cewa mun gada ba, kakanni na guda 40 dukkaninsu musulmi ne, ko kuma ni gidanmu dangin malamai ne, ko dangin waliyai ne, ko salihan bayi ne. Duk wannan ba shi za a kalla ba, maganar ka da aikin ka za a kalla. Tunda Allah ce allazina amanu billahi wa rasuli, su su yi imanin a karan kansu, ba wai babana ya yi imani ko kakana ba. Sun lam yartabu, kuma ba shakka, sannan wajahadu, a ga ayyukansu suna gwagwarmaya suna ƙoƙarin yada addinin musulunci. Bi amwalihim wa anfusihim, dukiyoyinsu da kawunansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukiyarsa musulunci yake sawa ya yada ta, gangan jikinsa kuma yana amfani da karfinsa da kuzarinsa da energy ɗinsa wajen ganin addini ya ci gaba. Haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi, haka dukkan salihan bayi suka yi, haka yau ake buƙatar malamai su yi da ake kira magada annabawa. Abinda ake kira kenan cin gadon annabta din shine cin gadon ilimi da yaɗa shi. Manzo Allah ce inna ma bu'istu mu'alliman, an turo ne in zama mai karantaswa. Akwai bambanci tsakanin alim da mu'allim. Alim masani, kila baya sanar da kowa, ya zauna shi kadai yana cin albarkacin makaranta. Amma mu'allim ya fito zai koyar. In ko zai fito ya koyar, sai rana ta dake shi, sai ya samu da sanyin hunturu, wata rana ya kwana ba a garinsa ba, wata rana ba a gidansa ba, ya ci mai daɗi ko mara daɗi watan wata rana, sai ya yi amfani da dukkan zamani wajen da'awa. Da abin da annabawa suka yi kenan. Qala inni da'awtu qaumi laylan wa naharan falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jiharan thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Ba wani zarfin zaman da zarfin makan wanda annabi Nuhu bai yi amfani da shi ba. Zamani dare ne ko rana, yayi da'awa da rana, yayi da daddare. Wuri kuma ko dai ya same su kai kadai a killace ko a cikin taron jama'a, cikin dandali da majalisun zama da shakatawar su, kowanne annabi Nuhu yayi amfani da shi. Ba wani method a sirrance ko a bayyane da ake amfani da shi don kiran mutane zuwa ga musulunci wanda bai ba. Duk da ya kira wasu din me yake? Ku zo ku tara mun dukiya, ku zo ku yi min hidima, ku zo ga gona, ga ganduna na, aje a yi mun gona, aje a yi mun aiki a gona ta, a yi mun kaza, a bani kaza. A'a, wannan zamanin duk da ya amfani da shi ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Abinda nace da su, ku nemi gafaran Ubangijinku daga zunuban. Masu sata ku daina, masu shirka ku daina, masu kafirci ku toba, masu munafunci da ninkubarci Ku daina. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. In har kun yi wannan istighfar, ni kun riga kun biya ni, ba na bukatan komai. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, in ajri illa ala rabbil alamin. Ba na bukatan lada ko albashi, lada na yana wurin Ubangiji ta'ala. In kun yi wannan, tun daga nan duniya Allah zai saka muku. Yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Abu guda uku sakamakon tuba za a samu. Farko, Allah zai buɗe kofofin sama, ruwa ya, sannan kuma zai mana daɗi cikin dukiyoyinmu, arziki ya haɓaka, sannan kuma zai mana daɗi cikin ƴaƴa, population ɗin ƙasar ma ya ƙaru. Duk a sakamakon mai tuba daga kafirci, tuba daga fajirci. Dan ya ce istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa. Istaghfiru fi'l al-amr ne ai, yursil as-samaa jawab al-amr ne wannan. Ma'ana in kun yi wancan sai a muku wannan, in ba ku yi wancan ba, ba za a yi muku wannan ba. Sai ka ga kuɗin a hannunku amma ba su da albarka. Kuɗin da ba za su iya sai muku hasken wutar lantarki ba, kuɗin da ba za su iya sai muku ruwan da za ku sha ba, galariya gare wanda ba gurɓatacce ba, wanda ba za a sha ba a yi kurkunu, wanda ba za a sha ba a kamu da kwalara, wanda ba za a sha ba a kamu da zazzaɓi na typhoid. Ruwan garai ga kuɗin, ba ku da kuɗin da za ku sayi ruwan, ba ku da kuɗin da za ku sayi hasken wutar lantarki. Saboda me? Kun riga kun kaurace ma Ubangiji, sai Ubangiji ta Allah ya kaurace muku. Duk lokacin da jama'a ta kaurace wa Allah, ta yi masa hijira, sai Ubangiji ta Allah ya kaurace wa al'umma. Ba zai sake komowa ya yada arzikinta ba, ya ba ta walwala da zaman lafiya ba, har sai ta koma gare shi. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allah sami'un alim. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idza arada Allah biqaumin su'an fala maradda la wa ma lahum min dunihi min wal. Da haka waɗanda suka yi imani, suka yi jihadi, suka yi gwagwarmaya dan addini ya ci gaba. Ina jaddada wannan dan abin takaici shine abokanan adawa mu ne ke tara kuɗi dan addinin su ci gaba, mu ba ma iya yi dan addinin mai ci gaba. A gari kamar wannan na Maiduguri, a jiha irin ta Borno, wadda gaba ɗaya da Kirista 'yan asalin jiha da Kirista 'yan tirani wanda suka ƙetaro daga ƙasashen su suka zo nan suka zauna, ka haɗa lissafin su gaba ɗaya da su kai kashi 10 cikin 100 ba, da 'yan garin da 'yan tiranin gaba ɗaya. To amma a yau idan ka zagaya coci cocin su, za ka ga coci yana cikin hayyacinsa sama da masallacin Juma'a. Coci a ƙere, a tsare, a shimfiɗe, a fente, ga kulawa da shi. Amma ko masallacin Juma'a sai ka samu da yanar gizo-gizo ya zama mafaka ta wanda ba da muhalli ya je can ya kwana, ya zama matattara ta kurtun majina. Ta kurtun majina a masallaci, ai ka san cewa babu ci gaba cikin musulunci kenan. Ka ga yanar gizo-gizo, ka ga keso, ka ga tsumma, ka ga tumaki suna shiga su fita. Wani irin imani muke yi? Wani irin musulunci muke yi? Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu. Har yanzu mu yi jihadi ba, wa jahadu. Dukiyar da ka fi so sai aka fara da ita kafin kanka, bi amwalihim wa anfusihim. Sai da aka fara da dukiya dan kowa yana abin, saboda yadda dan adam ke son dukiya. Manzo Allah ce inda dan adam zai samu rami guda biyu cike da dukiya, ga wannan ramin cike, ga wannan ramin cike, a nuna masa a ce wannan naka ne, la tamanna an yakuna salis, da zai gorafi ina ma kuma akwai na uku. Da haka manzo Allah ce shi dan adam kan lam yamla afahu illa turab, ba abin da ke cika bakin sa sai kasan kabari, sai turbaya, ita kadai ce zai biya gamsu. In ba haka ba, mutum yana da miliyan 100, yana da miliyan 200, yana da biliyan, masu biliyan ba cikin musulmi ba sa kirguwa. Sai dai ka samu carbi irin mai ƙwaya 1000 ɗin nan, in dai biliyan ce, miliyan sau 1000, amma kuma sai ka samu cewa ba wani abin da yake tsina nama addini, ba wani kazar-kazar, babu wata gwargwarmaya, ba wata himma, ba wani kwazo da yake wa addinin musulunci. To ya za addini ya ci gaba? Addini ba zai ci gaba sai lokacin da muka yi jihadi da kawunanmu da dukiyoyinmu. Kuma wannan shi ke nuna da gaske muke mun yi imani, amma ba mu yi wannan ba, ba da gaske muke ba. Da haka Allah ce ulaika humus sadiqun, masu irin wannan jihadin da kai da dukiya su ne wanda suka yi gaskiyar imanin su.
الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي، تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم، ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga Ali bin Abi Talib, Allah shi kare da gare shi, ya ce shi Ali din da Zubair ibn al-Awwam da kuma Al-Miqdad ibn al-Aswad, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tura su daga Madina, ya ce ku kama hanyar Makka har zuwa lokacin da za ku isa wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza, za ku ga wata mace a kan raƙumi tana tafiya, ku tsare ta, akwai wata takarda an aike ta da ita, ku kwato ta ku kawo mu. In ba wanda ake sanarwa ta hanyar wahayi ba, ya aka yi san wannan? Ali bin Abi Talib suka tafi shi da waɗannan sahabbai guda biyu, suka je daidai wurin da manzon Allah ya faɗa, suka samu wannan mata, suka tsare ta, suka ce ba mu littafin da aka aiko ki da shi ko wasiƙar da aka aike ki. Ta ce wa ni ba wani littafi a wurina, ba wanda yake da wasiƙa. Suka ce babu da za annabi ya miki ƙarya, ko dai ki bayar ko mu miki tsirara ko mun caji ki mun ɗauko wannan wasiƙar ta manzon Allah. Ta ga cewa lallai abin babu sauƙi a ciki, sai ta gunce gashin kanta a cikin ɗan kwalinta, sai ta ɗauko wannan a cikin abin da ta ɗaure gashin kanta da shi kai, sai ta ɗauko wannan wasiƙa sai ta bayar. Sai aka zo aka kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana buɗawa, ana buɗe wannan takarda, sai gashi Hatib ibn Abi Balta'a, ɗaya daga cikin sahabbai, shine ya rubuta takarda zuwa ga waɗansu kafiran Makka. Abin da ke cikin takardar, wato yana ba su labarin wani ɓangare na shirye-shiryen manzon Allah game da su. Sai manzon Allah ya kirawo shi ya ce, Hatib bin Abi Balta'a, menene abin da ya ja ka kana musulmi ka rubuta takarda zuwa ga kafirai har ka ba su wani ɓangare na labarin mu mummunai? Yace wallahi ya manzon Allah, dukkan masu hijira da muka taho da su daga Makka, kowa yana da dangi a Makka in banda ni. Kowa yana da dangin da za su tsare masa dukiyarsa, su tsare masa jarinsa, su tsare masa rumfarsa ta kasuwa, su tsare masa yan uwansa. Ni ko bani da kowa. To sai na ga kila wannan abin da na rubuta musu, na ba su labarin wani hali da muke ciki a nan, zai sa su ɗan ji tausayi na, in sun tashi kai wawa su ba za a wawace dukiyata ba. Amma ba na yi haka ba ne dan kafirce maka ya manzan Allah, ba na yi haka ba ne dan zaɓar kafirci akan imani. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ce to daga yau kar ka sake. Sai wannan aya ta sauka. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, kar ku riki makiyana makiyanku a matsayin auliya a masoya. Dan me za ku riki kafirai kuna ƙaunar su, ku ƙyale ƴan uwanku mummunai? Tulquna ilaihim bil mawadda, kuna nuna musu ƙauna. Wa qad kafaru, alwawu ɗin nan wawul hal kenan, alhalin ko sun kafirce, bima ja'akum min alhaqi, dangane da abin da ya zo muku na gaskiya, shine alqur'ani. Yukhrijuna rasula, har ma suna fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga cikin garin Makka. Wa iyyakum, kuma su ma suna fitar da ku, su fitar da manzon Allah, su fitar da ku daga Makka, ba dan komai ba, an tu'minu billahi rabbikum, sai dan kun yi imani da Allah Ubangijinku. To bai dace ku kaunace su ba tunda wannan shine halin su. In kuntum kharajtum jihadan fi sabili, wannan in kuntum din tana da alaka ne da la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya'a in kuntum kharajtum jihadan fi sabili. Kar ku riki makiyana makiyanku a matsayin masoya inda gaske ne kun fito daga Makka kun zo Madina don yin jihadi wajen yada kalmata. Wa ibtiga'a mardati, kuna neman yadda ta. Tusirruna ilaihim bil mawadda, yanzu a ce ku rinka sirranta soyayya ya zuwa gare su. Wa ana a'lamu bima akhfaytum, alhalin ni ne mafi sanin abin da kuka ɓoye, wa ma a'lamtum, da abin da kuka bayyana, abin da ke cikin zukatanku da abin da kuka bayyana duk ɗaya ne a wurin Allah. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bi wa man huwa mustakhfin bil layl wa saribun bin nahar wa asirru qawlakum aw jaharu bih innahu alimun bi zati sudur. Wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum wa man yaf'alhu minkum, Dukkan wanda ya sake ta aikata haka cikin ku, faqad dalla sawa'a sabil, hakika ya bata, bata wanda yake wato ya bata daga tsakiyar hanya, ya kauce wa tafarki na musulunci kenan.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات، يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم.
Wannan aya an sha karanta ta, yi mata tafsiri na ɗai ɗai sai zanto ɓata lokaci ko maimai, dan ba a san so adadin da aka ji fassaranta ba a wajen malaman tafsiri, musamman in ana lancin na makarantar islamiyya ko gina masallaci, ko ba haka ba? Abin da ya rage, menene tijara? Sukan ce tijara a cikin larabci suna nufin ta at-tasarrufu fil amwali lil husul ala rizqi, mutum ya sarrafa dukiya dan ya samu mai riba, wannan shine tijara a larabci. An bayyana ko? Ka sayar da abu dan ka samu abu. To idan kuka lura, ayar farko a cikin ta shela ne, ya waɗanda suka yi imani, ina mai son kaza, kuna son in nuna muku kasuwanci mai riba? Kamar mun ce eh. Aya ta biyu sai ta bayyana ga yanayin kasuwancin: tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Aya ta uku sai ta faɗi ribar, ga hannun jarin da zaka saka: al-imanu billahi, imani da Allah da manzansa, sannan jihadi dan yada kalmar Allah, jihadin da dukiya da kuma kai. To wannan hannun jarin kenan, ka sai hannun jari, ya rage ribar shine ya gafir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati adn, zalika al-fawz al-azim. Wannan ribar kenan da zaka samu. To a nan gurin akwai abu guda biyu. Me yasa galibi wajen maganar jihadi sai a ce wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, sai a fara gabatar da dukiya sannan kai, a madadin a ce kai sannan dukiya? Wato saboda a nuna yadda wato dukiya rukuni ce wajen yiwuwar jihadi. Dan ga waɗansu a lokacin annabi, ga ƙarfin jiki, ga lafiya, ga kaza, amma ba su da makami, ba su da abin hawa. Manzon Allah ce ku yi haƙuri ko kuma ba yaki akan ku. Wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Kaga kenan dole sai da dukiya ake yin jihadi. Da akwai bukatan sayan makami, akwai bukatan kaza, akwai bukatan abinci. Idan ana yaki an daina kasuwanci, dole sai akwai kuɗi a ƙasa, akwai kayan abinci wadatattu a ƙasa. Na idan ana tsammanin za a yi shekara ana yaki, an ajiye reserve na abinci a ƙasa wanda zai kai shekara 2. Idan za a yi yaki, operation din kila na wata 6 ne, an ware albarushi da menene wanda yake na wata 8 saboda a samu rara. Duk wannan ba sai da kuɗi ba, dole sai da kasuwanci kenan. Sannan a wurare da dama cikin Alkur'ani idan aka zo wajen sakamako sai a ce ya gafir lakum min zunubikum, amma nan sai aka cire min, aka ce ya gafir lakum zunubakum. Da adon lajin jihadi abun ba gari ba ne, can min zunubikum, za a yafe wani abu kaɗan na zunubinku ko wani abu daga cikin zunubinku, amma nan ya gafir lakum zunubakum kawai, ba daga ciki ba, zunubakum, sakamakon jihadi kenan. To kaga wannan da akwai wato balaga ta Alkur'ani a cikin wannan.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Ubangiji ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi mai girma, jahidul kuffara, ka yaƙi kafirai, wal munafiqina, da kuma munafikai, waghluz alaihim, wato kuma ka kausasa a kansu, kar su ji da daɗi daga ɓangaren ka, saboda sun saba ma Allah, sun Saba manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba su cancanci a tausasa musu ba. Wa ma wahu jahannam, ko makomarsu ita ce jahannama, wa bi'sal masir, kuma tur da makoma in ta zanto jahannama. Allah ya tsare mu. Wato jahidul kuffara, ka yaki kafirai, wal munafiqin, da ko munafikai. Su kafirai manzon Allah yana yaƙa su ne ta hanyar takobi, ta hanyar yaƙi da jihadi da za a yi. Munafikai kuwa ta hanyar kausasa musu harshe, tunda bai tabbata ba a cikin tarihin manzon Allah cewa ya taɓa yaƙar munafikai. In ma sun yi na yana ƙyale su. Har ma duk rashin kyautawa da Abdullahi bin Ubay bin Salul ya rinka yi, sahabbai da dama sun nemi izinin a ba su dama su kashe shi. Manzo Allah ya ce a ku ƙyale shi, nuwasihi hatta la yuqala inna Muhammadan yaqtulu ashabahu, dan kada ji ana cewa manzo Allah na kashe sahabbansa, tunda su wanda ba su san shi ba sun ga ya furta kalmar shahada sai su ɗauka cewa mummuni ne. Ba haka in mun yi masa hukuma ba za su gane cewa saboda munafunci muka yi masa ba.
Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma.